Da shi a anguwan tsakanin layinmu da layin su bai wuce layi huɗu zuwa biyar. Lokacin ina secondary school SS1, sai ya turo aka tambaye mishi mamata. Da aka tambaye mishi mamata, sai ta ce amma sai ta yi bincike a kan shi. Ta yi bincike a kan shi, sai aka ce ya taɓa yin soyayya, amma kuma daga ƙarshe yarinyar sai ta ce ba ta san shi. Sai ta ce to shikenan, babu damuwa, za a san yadda za a yi. Kuma sai na fara haka kula shi, ya fara zuwa ƙofar gidanmu. Na fara soyayya da shi. Da muka fara soyayya nan da shi haka, ni dai ba wani abu yake min ba. In sallah ta zo ko maulidi, kawai dai ni dai in dai ina son ka, ina son ka. Ko kuma ba na son ka, ba na son ka.
Ba sai lallai mutum ya miki abu kenan?
Ƙwarai da gaske.
In zan fahimce ki, in kina son mutum kina son shi ne, ba wai abin da yake hannunsa ba.
Ƙwarai da gaske. Muna haka da shi. Mun kai wajen shekara 5 zuwa sama muna tare da shi. Muna tare sai aka ɗan samu matsala, mama na sai ta bar gidanmu. Sai ce lallai sai na koma gurin mamata. Ni kuma abin da na yi tunani, ai darajar ya mace gidan mahaifinta.
Mahaifinki na raye?
Mahaifina yana raye. Na ga to me amfanin da zai sa ya ce in koma gurin mahaifiyata? Ita fa gidansu za ta koma. Sai ya ce min shi dai a'a. Sai wata rana mamata ta kira shi, lokacin bayan da waya. Ta kira shi a tunda da waya ta muke amfani. Da ta kira shi sai ta ce ya kawo min waya. Sai ya zo da daddare ya kawo min waya, gashi an kira ni an ce ki kira. Mun yi kira ya kai 50 ba ya ɗaga ba. Ashe mamata ba ta da lafiya ne. To sai bayan nan sai na ci gaskiya hankali na bai kwanta ba, zan je inda take. Sai ce to babu damuwa, zan tambayi mai gidan. Sai ya ce to. Na tambaya sai aka ce an bani in je in wuni in dawo. Sai ya ce to zai zo ya ɗauke ni. Da muka yi haka da shi sai ya zo ya ɗauke ni a nan sheka. Ya zo ya ɗauke ni muka tafi gida. Da muka tafi sai ya ce min me aka ce miki? Hasali ban ce mishi mamata ba ta da lafiya ba. Ina so na gwada shi. Sai na ce cewa aka yi ka turo. Kaga wannan abun ba zai yi ba, ya kamata a ce ina yin kandi a san me ake ciki. Sai ya ce to zai je ya samu baban shi da kansa, ba wani zai tura ba. Sai ya ce to shikenan. Kwana ɗaya shiru har muka yi wajen sati 3 da shi a haka. Sai wata rana.
Ma'ana sati 3 bai ce komai ba?
Bai ce komai ba kuma bai zo gidanmu ba. Da muka haka da shi sai wata rana ya zo gidanmu. Yana zuwa sai ya ce na samu babana. Mun yi magana da shi amma ya ce sai an aurar da ƙanina. A kan ɗin an sa auren ƙanwarsa. Sai ce to shikenan. Sai ce sun ce to kai a tunaninka yanzu a kai shekara nawa? Sai ce eh, shekara 5.
Nan gaba kafin aurar da ƙanwar tasa?
Shekara 5 gaba ɗaya har auren mu da shi. Sai na ce to shikenan, ni ma ka ga lokacin na ƙarasa karatu na kuma ka kai ma ka gama shiryawa. Sai ya ce to, sai ya tafi. Bai ƙara kira na ba, bai ƙara zuwa gidanmu ba. Sai da aka yi wata 3 sannan ya kira ni a waya. Ni kuma hasali kafin lokacin nan in na kira shi ba zai ɗaga min waya ba ko ya yi min sani a blacklist.
To kuma ba wani abu kika mai ba haka na rashin jin daɗi?
Gaskiya ban taɓa samun saɓani da shi. Da muka yi haka da shi sai na ce to ban san me ne masa ba. In na samu wata waya na kira shi da ya ji murya ta zai kashe waya. Na ce to me ya faruwa ne? Na mishi text ba reply. Sai na bashi na samu abokin shi. Muka yi magana shi sai ce wane yana son ki amma kuma yanzu an ce sai an yi auren ƙanwarsa. Sai na ce to shikenan babu damuwa. Lokacin da muka ɗauka a baya kaga ba za mu ɗauke shi nan gaba ba. Sai ya ce to shikenan. Muna haka da shi bai ƙara nema na ba sai da azumi. Wani azumi ya kira ni sai ya ce min ki turo wata yarinyar maƙociyar ku ta karɓa miki saƙo. Sai na ce
To misali tun da unguwar ku ɗaya ba kya ganin shi in kin fito haka?
gaskiya ina ganin shi, kuma in na gan shi gaskiya ina jin wani abu.
Kamar ya me kike ji?
Ina jin son shi gaskiya sosai. Dan gaskiya da shi na fara soyayya.
Misali in kin gan shi ba kya iya ki mai magana cewar wani me yasa ka ɗauki ƙafa ba zuwa ba saƙo ba text ba waya?
Ba na iya mishi haka saboda shi ma kawai sai dai ya zuba min ido.
Ku ta kallon juna kawai?
Har na huce. Idan ya kwana biyu bai gani ba sai tambayi yaran layin. Ban ga wance ba, tana nan? Ko ce ba ne ba ta zo, sai a ce mishi eh ina gida. Hasali na kwanta cuta. Aƙalla na kai sati 3 ina kwanci.
Amma dai ba ta sallar shi ba ko?
Slash.
Ma'ana san shi ne ya maki kike kwanta ko ne?
Ƙwarai da gaske, saboda ni a lokacin gaskiya ina son shi. Ba wani namiji ni a lokacin ma kwata-kwata da na jiya min ko nake so in ba shi ba. Kuma ba wanda nake tunanin zan iya rayuwa da shi in ba shi ba. To da muka yi haka da shi bai zo ba sai ya ce in tura yarinyar nan. Sai na tura ta. Sai ta ce ita bata gan shi ba sai kwana 2 sai ta ce ta gan shi ya ce yana gaishe ni. Sai na ce to ina amsawa.
Shi ne saƙon da zai bayar?
To ina tunanin. Aka yi azumi na ga gama kuma sallah ta zo sai ya ce min shi da azumi baya iya fita.
Sun ce to shikenan, babu damuwa, ka kwanta ka huta. Ni ma ina buƙatar kake hutawa.
Ma'ana kun dawo yin waya kenan.
Haka jefi jefi yana kira na, in muka yi wata 2 haka, wata 3, wata 5 haka, har akwai lokacin da sai da muka shekara da shi bin waya ba.
Kuma kuna soyayya?
To ya ce dai muna yi. A wani lokaci kawai ina zaune, akwai wata ƙawata, to yayin ta abokin saniya. Aka tashi bikin ta, sai ta ce mani zan ki kusan ba zan yi ba. Saboda ni ya ce kin ga wane yana abokin sa ne, idan ne za a yi tunanin shi ya ma kwara kan ne. Sai ta ce to shikenan, sai na kira. Bayan lokacin nan an yi bikin abokinsa, sai na kira shi, a ce wai sai me yake faruwa har yanzu? Sai ya ce min ba komai. Wai ashe yar uwarsa za a bashi.
Shi ne ɓoye miki bai faɗa miki ba?
Shi ne ya ɓoye bai faɗa min ba. Sai da abokinsa ya same ni. Ya ce an kai kuɗin wani. Na ce an kai kuɗinsa. Ya ce min eh. Sai na ce to shikenan. Sai ban kira shi a lokacin ba, don gaskiya ba zan iya kiran shi ba. In na kira shi a lokacin zan iya gaya mai wata magana.
Mara daɗi kenan.
Yawwa. Saboda ka ga alƙawarin da muka yi da shi.
Kun yi wani alƙawari ne da shi a baya?
Mun yi alƙawari da shi ga shekarun da za mu yi. Kuma yanzu shekarun su.
Bai zo ba sai kika ji labarin cewar za a ba shi ƴar uwar shi.
Eh. Amma aure da shi.
Amma misali To amma misali ba za ki mai uzuri ba tun da bashi aka ce za ba shi ne ya gani ya ce yana so ba?
Gaskiya ba zan iya mai uzuri ba. Saboda a tunanin suna soyayya da yarinya.
Tun a baya kenan ya ɓoye miki bai faɗa miki ba?
Eh. Abin da ni tunani kenan kawai.
To sai me faru?
To sai aka ce an kai kuɗin shi, gaskiya ban kira shi a can ɗin ba. Sai da na bari zuciyata ta ɗan yi sanyi. Sai na kira shi, sai na ce ashe an kai kuɗinka. Allah sanya alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A kawo min cingom ni ma in raba wa ƙawayena. Sai ce waye zan kawo miki amma ba yanzu ba. Sai ce oke, to shikenan, yaushe za ka kawo min ni ma in raba wa ƙawayena? Sai ce min a'a zan kawo miki. Muka yaka da shi ya kai wajen wata 2 bai kawo min ba. Duk ranar da zan ce na je gurin mamana, in Allah ya so ya yadda za ka ga shi a gida.
Ma'ana zai zo shi ne zai dawo da ke gida?
Wani zubin ya dawo da ni, wani zubin kuma baya dawo da ni.
Amma dai zai zo gunki.
Eh, in dai ina gidan mamata.
To misali tunda an kai kuɗin shi kuma ke sai ki tsaya ki ci gaba da kula shi?
Gaskiya ina son shi har yanzu. Na goge number shi a lokacin gawata ta da kiran shi. Ta san number shi. Da ta gani za ta karɓe waya. In ko ba ta gurin, confirm zan daga wannan kira.
Soyayya ta kuke a lokacin ko ne?
Kawai ne da in ji muryarsa in ji daɗi. Kawai in na ji muryarsa hakan zai sa ni nishaɗi ne. Zan ɗaga. Idan ba ta kusa kuma zan ɗaga, in tana kusa kuma ba zan ɗaga ba. Haka har mamana ta fara ganewa. Ce idan ta ƙara gani na na ɗaga wayar shi, sai raina ya ɓaci. To kaga ba tare muke da ita ba. Sai ya kira ni wata rana. Sai na ɗaga. Ina ɗaga sai na ce ni fa har yanzu ba kawo min cingam ɗin ba. Sai ce ki tsaya za mu yi magana, kina ina? Na ce ni yanzu ina gida. Sai ya ce to shi kenan, ki fito bayan layin ku sai mu haɗu. Sai na ce to, sai na fito. Da na fito sai muka haɗu da shi. Sai ce gaskiya ba zan iya wai baki cingam ba. Na ce to ai da ni aka kawo kuɗi na, zan same kan baka. Domin ba zai kamata tsakanin ni da kai muke ɓoye wa juna.
Za ki iya bashi cingan inda kuɗin ki aka kawo?
Eh, zan iya bashi.
Hakan ba zai zama wani tukuici na rashin jin daɗi ba?
Ina tunanin hakan idan ya masa zai mai adalci, ba zai ci gaba da dakon soyayya ta ba.
Ma'ana kin mai kora da halifa kenan.
Ba wai kora da hali ba ne ba. Ana wa tunani. Sai ya zo sai ce shi ba zai iya bani ba saboda idan ya bani ba zai ji daɗi ba. Sai ce to shikenan. Amma kin san dalilin da ya sa ma haka ya kana ce a'a. Ai ƴar uwan mu ce nan. Sai na ce okay. Sai ce yanzu ma lokacin da za a kai kuɗin ya rage kwana 2 aka faɗa mishi.
Shi ma kenan bai sani ba.
A yanda dai ya faɗa min.
Ba ke da ba kenan?
Ban yarda ba.
Kina zargin dai kawai dai wata dama can suna soyayya ya ɓoye miki bai faɗa miki ba kenan.
Kwarai da gaske. Kafin ita yayi wata budurwa kuma duk muna tare, amma bai nuna ba, sai dai in ni na cincin shi akai ashe kayi budurwa wanci.
To misali me alfanun a faɗa kawai yanzu misali idan kuna soyayya da wani kawai sai zo ya baki labarin wata, ke ba za ki ji irin rashin jin daɗi ba a ranki?
Ina so duk abin da zani da shi na faɗa mishi. Ina son yake faɗa min gaskiya.
Yana ɓoye miki wasu abubuwa ne bayan wannan?
Yana ɓoye min al'amuran soyayyarsa. Ni kuma na faɗa mishi da shi kaɗai nake rayuwa.
Ma'ana ba za ki iya haɗa soyayyar shi da ta wani ba.
Kwarai da gaske ba zan iya ba.
To sai me ya faru bayan kun tsaya kuna tattaunawa?
Sai muka rabu da shi, sai ce kai kuɗin ma aka yi. Ana isara kwana 2 aka gano sun ce to shikenan. Amma ma yanzu baya son ta. Ba ka son ta? Sai ce eh, ke nake so. Sai Na ce ban gane ni kake so ba. An kai kuɗinka da wata sannan ka ce ni kake so. Kuma duk lokacin da za mu haɗu da shi ina jin soyayyarsa. Kuma shi ma ƙarya yake ce baya jin soyayya.
Kawai ke ma daurewa da kika yi haka da kika ɗan faɗa mai wannan magana kenan?
Daurewa ne. Ina ganin kamar in yi hakan zan ɗan huce ne na.
To kin huce ɗin?
Ko ɗaya sai abin da ya daɗu. Sai na faɗa mishi haka. Sai na faɗa mishi haka sai ya to shi ke kan babu damuwa. Sai ya tafi. Maman shi sai ta sa aka kira wani. Ta sa ƙanwarsa ta kira wani. Da ta kira ni sai ta ce an kai kuɗin wani. Ɗari ƙanwata sai aura. Sai na ce babu damuwa, Allah sanya alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Gidan kika je ko kuma a waya?
A waya.
Kin ga an kuma nuna miki cewa fa ki rabu da shi, amma ban san matakin da kika ɗauka ba.
Gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba. Ina jin soyayyarsa. Muna haka da shi. Duk wanda zai gani ya ce yana sona. Gaskiya zan ce mishi ni gidanmu ba a bari na zance ko kuma ban isa fira ba ko kuma haka.
Ki ɗan yi dai hanya hanya yadda zaki kore mutum kenan.
Yawwa.
Duk dan gadin soyayyar shi wancan ɗin?
Ƙwarai da gaske. Ina so idan ka bani amana mai ƙoƙari na cika ta.
To da aka faɗa miki cewar mamansa ta faɗa miki cewar an kai kuɗin shi kuma ƴar ƙanwarsa zai aura, me hakan yake nuna miki ke a fahimta ki?
Na rabu da shi.
Kin rabu da shi ɗin?
Ban rabu da shi.
Shi ya rabu da ke?
Bai rabu da ni ba.
To.
Sai da na goge lambar shi a wayata gaba ɗaya. Saboda shi sai da aka karya min layi a gida. Amma sai da ya san yadda ya samo layi na wanda nake amfani da shi.
Sabon layin kenan?
Ƙwarai da gaske. Zai kira ni haka mu ɗan gaisa. Ya kike, kina so na yin in ce ina son ka. Ai
Ba kya ganin kamar kuna ɓata kanku lokaci ne? Akwai lokacin da za a zo na lokacin ɗaurin aurensa, wataƙila rabuwar dai ta zo ba yadda za ku yi.
Ya face ma baya son yarinya. Ni a yinda muka yi magana da shi a cikin kwanan nan. Ce min ne baya son yarinyar, yanzu so yake a je a karɓa kuɗin a dawo da shi.
Kina tunanin hakan zai yiwu?
Ni dai kawai dai abin da nake tunani kamar zai yiwu.
Kafa wani ya ce anya ba mafarki ba ne kuma so ya sa kawai ke kina ganin abin da ba zai yiwu ba kamar zai yiwu.
Ni dai gaskiya ina jin shi a raina kuma har yau ban fitar da rai da shi ba.
To baki da wasu samarin tunda na jikin ce ana kula ki, wataƙila kawai sai wani ya ce to ki nemi wani mana tunda ai ba shi kaɗai ba ne namiji misali.
Gaskiya gani nake ba zan iya haɗa soyayyarsa da ta wani.
Yanzu ba wanda ke kulawa?
Akwai wanda ya ƙoƙari ya shigo cikin rayuwata yanzu.
Ya kori wancan kenan.
Ko ɗaya.
Ya kusa?
Ko ɗaya.
Kawai dai an dai ba shi dama ne an ajiye shi a gefe, wataƙila in hagu ta ƙi sai ya koma dama?
Saboda ya sami gida ne shi yasa.
Ma'ana zuwa ya samu mahaifinki kai tsaye?
Ƙwarai da gaske, suka yi magana da shi sai aka ce an ba shi dama. Ni kuma a tsari na ba tsarin wulaƙanta mace.
Kina tsayawa ki saurare shi kenan.
Ina tsayawa in saurare shi amma gaskiya kulawar da yake ban da soyayya ni gaskiya ina.
Ta yi kaɗan?
Gaskiya gani nake ma kamar baya irin kulawar nan a soyayya.
To ai misali a baya fa kin ce fa shi wannan fa ba abin da ya taɓa miki.
Shi ma wannan ɗin haka.
To misali wani sai ce ai sabon zuwa ne, a bari mana ɗan bashi lokaci a ga irin kamun ludayinsa.
Tun bayan babbar sallah da sati ɗaya ya fara zuwa ƙofar gidanmu. An yi bukukuwa, an mana mutuwa, amma bai je ba.
Kuma an sanar mai?
Ranar da aka kai yayin mamata ranar na faɗa mishi, amma bai je ba. Wani abin ya yi mugun ɓata min rai.
To wataƙila in yana busy irin ayyuka sun mai yawa ko kasuwa shi kaɗai ne ba yanda zai yi, wataƙila kuma ya dawo da daddare a gajiye. Ba kare shi nake ba, ba za a mai uzuri na hakan ba, wataƙila kuma na san mai bi a waya ya miki ta'aziyya ko jaje ko wani abu makamancin wannan.
Ba a kaina nake so a min ba. Ina so idan ina soyayya da kai, ka shiga cikin family na kowa ya san ka.
In yi wannan zaki so shi tamkar shi na bayan da ke so?
Gaskiya soyayya ba za ta so.
Hanya ya iya soyayya kuwa?
To kai ma suna son malala gashin tinki.
Haka yake cewa?
Ƙwarai da gaske.
Muna jin ki, sai me ya faru?
Na ce mishi mamata amma sun sa amma bai je shi ba. Shi kuma wancan na baya ya yi ƙoƙari ya ce.
Wataƙila wannan shi ne ke alamta miki har yanzu shi na bayan yana son ki kuma ga lokacin auren sa na tahowa ko?
Ƙwarai da gaske.
Wani sai ce fa kina da kwan fa abin da za ki samu ba.
Muna da hoto mu biyu.
A shi ba ya dace ko kuma zai dace a can ɓangaren mu ke kuma ki tashi wagayen rahuwa haka sifili ba tare da wani abin da kike da buƙata ba ko kuma abin da kike fatan ki samu ba.
Haka ne, amma dai gaskiya to ba zan iya haƙura da shi ba, ina jin son shi.
Wataƙila sai kin auri wani za ki haƙura da shi.
Ina tunanin haka.
To in dai yayi auren kuma ya dawo zai daɗa da ke a matsayin tafi, za ki yarda ki amince?
Zan yarda, Amma ba zan yarda ya haɗa mu gida ɗaya ba.
In ba shi da ƙarfin da zai raba ku ba?
Yana da ƙarfin da zai raba.
Yanzu wace shawara kike nema a gun mai sauraro?
Ina neman shawara. Don Allah da na so wannan na biyu, na ci gaba da amsar soyayyar shi, da na ci gaba da dakon wancan. Shi nake neman shawara a gurin.